إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi 22 ko 22 ga watan Rajab, watan bakwai, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya daidai da 11 ga watan 1 Januwari miladiya shekara ta 2026. Ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka na Bulugul Maram bayan hutun da muka je a yau kuma cikin iyawar Allah mun sake dawowa. Fatar Allah maɗaukakin sarki ya karɓa muna, ya ja kwananmu cikin yi mashi biyayya da ƙoshin lafiya da ƙoshin arziki da kuma zaman lafiya na ƙasa da duniya baki ɗaya. Kamar da kuka sani, kafin mu tafi mun shiga littafi mai magana akan alƙalanci, hukunci. Mun ji abin da ake ce ma alƙalanci da siffofi na alƙali da kuma matsayin alƙalanci a musulunci da daraja da alƙali yake da ita idan ya yi ƙoƙari, da kuma tashin hankali da uquba da azaba a wadda zai shiga idan ya zama ya biye ma son ran shi, ya biye ma jahilci da wasu abubuwa waɗanda suke iya shigowa ga abin da ya shafi a alƙalanci. Mun karanta a hadisai akan wannan. Hadisin da muka tsaya akan shi shine hadisin Sayyidina Abu Huraira, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da yawa mutane suna kwaɗayin shugabanci, duk da cewa nadama ce ranar alƙiyama. Yanzu kan za a ji daɗi a nan duniya, fa ni'matul murdi'a wa bi'satil fatima, amma a ƙarshe result, a ƙarshe abin da zai zo baya ba za a gode mashi ba. Mun ji bayanan malamai akan wannan hadisi. To yau za mu karanta hadisin Amr ibn al-As, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce wa ana Amr ibn al-As radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul: إذا حكم الحاكم فاجتهد ثم أصاب فله أجران، وإذا حكم فاجتهد ثم أخطأ فله أجر. متفق عليه. Wannan hadisi na mujahidin nan Amr ibn al-As, ɗaya daga cikin masu buɗe abin nan garuruwa waɗanda suna cikin 'yan aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mashi yadda, yake cewa ya ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mai hukunci ya yi hukunci, halin lokacin hukuncin shi sai ya yi ƙoƙari. Nan ijtihadi shine waton a mutum.
ya yi iyakacin ƙoƙarin shi wajen istinbaɗi, fitar da hukunci daga nasoshi na shari'a. Kamar da muka sani, cikin hikima ta shari'a ba komai da komai ba za a ga hukuncin shi kai tsaye. Haka Alƙur'ani yake, haka sunnan ma'aiki take. Amma Allah Maɗaukakin Sarki Shari'ul Hakim ya saka nassoshi na shari'a yadda za su dace da kowane lokaci da kowane zamani. Don haka sai aka buɗe ƙofa ta malamai waɗanda suka karanta Alƙur'ani, suka karanta sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, domin su yi ijtihadi, su yi istinbaɗi, su yi ƙoƙarin fitar da hukunci daga waɗannan nassoshi ɗin. Inda ya kamata a yi ƙiyasi, a yi ƙiyasi. Inda ya kamata a duba hukunci na gaba ɗaya na shari'a, ba ƙiyasi ba ne, amma public interest ne, almasalihul mursala ne, ya fitar da wannan hukunci. Inda wannan saddu zari'a ne, ya hana. Saboda mi? Saboda fahimta na abin da shari'a ta zo da shi. Don haka kun ga shari'a, ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam gabakin shi ya ba da dama ga wanda ya cincinci ya ijtihadi, ya ijtihadi. Don haka ƙofa ta ijtihadi ga wanda ya cincinci ijtihadin buɗe take. Dan shi ne wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam da aika Abu Musa al-Ash'ari a Yaman, yake tambayar shi cewa da mi zai hukunci, ya ce da littafin Allah. In bai samu ba a littafin Allah, da mi? Yace da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In bai samu ba, ya ce zai yi amfani da ƙoƙarin shi da hankalin shi. Annabi ya bugi ƙirjin shi na nuna yadda ga Annabi abin da ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mashi addu'a, yayi godiya ga Allah na cewa godiya ta tabbata ga Allah wanda ya datar da a abin nan manzon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin ma'aiki rasul, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa da Abu Musa al-Ash'ari. To kaga a wannan ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya yadda da cewa mutum ya yi ijtihadi inda hukunci bai hito mashi ƙarara ba. Da yanzu an ce komai da ka sani, kowace qadiyya, kowane hukunci, kowane issue sai ya fito cikin Alƙur'ani ko sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ai Alƙur'ani ma ya zama wani bolki, kila ya cika ɗakin nan, akramakumullah, ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma cikin hikima ta Allah sai ya zama mafi yawa text, nusus na shari'a suna zuwa ne da hukunci na am, to sai a nan a fitar da hukunce-hukunce. To a nan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin da mai hukunci yayi hukunci, fashtahada, a yayin process na wannan hukuncin sai yayi ijtihadi, yayi iyakacin ƙoƙarin shi. Wani ƙoƙari malamai suka ce in ga alƙali ne, duk da wannan hadisi bai tsaya kawai ga magana alƙalanci ba. Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun kawo wannan hadisi ƙarƙashin abin nan imara, shugabanci, sun kawo shi ƙarƙashin abin da ya shafi alƙalanci kuma. Don haka wannan hadisi yana shiga wurare da dama, ba wa'annan wuraren biyu ba kawai. Duk wani wanda aka ba wuƙa da nama a wani wuri, sawa'an alƙali ne ko mai fatawa ne ko a likita ne ko injiniya ne na gini ko na wani abu, a kowane ƙwarewa, kowane sana'a, kowane profession, ka yi iyakacin ƙoƙarinka. To a wannan ƙoƙarin da ka yi, summa asaba, mutum ya yi daidai a wannan ƙoƙarin da ya yi. Mun gane, Allah ya ga mana cikin Alƙur'ani, duk wanda ya ƙoƙari a cikin mu, lanahdiyannahum subulana, za mu shiryar da su a hanyar mu. Mafi yawa duk wanda ya kuskure, Allah zai shiryar da shi, dacewa ta Allah ce, amma dai mafi yawa naturally da kuma cikin sunna Allah maɗaukakin sarki. To wanda ya haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falahu ajran, yana da lada biyu. Wa idza hakama, amma idan yayi hukunci shi wannan mai hukuncin, fashtahada, kuma yayi ƙoƙarin, sai dai summa akhta, yayi kuskure. Kullu ibni adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Yayi kuskure, to falahu ajr, yana da lada ɗaya. Ba haka wannan hadisi yana tattare da hukunce-hukunce da yawa. Ɗaya daga cikin wannan hukunce-hukuncen mun faɗa cewa ƙofa ce ta buɗe abin nan, ƙofa ta ijtihadi. Amma ga wanda ya cincinci ijtihadi. Ba wai kowane kullum man habba ba duk wanda ya tashi ce yayi ƙoƙari. Sai wanda ya san inga al'amari ne na shari'a, wanda ya san Ƙur'ani, ya san hadisi, ya san abin nan sauran, ya san yaren Larabci, saboda Alƙur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an saukar da su da yaren Larabci. Dole kafin ka fahimce su sai ka fahimci Larabcin nan da duk wasu abin da ya shafi abin nan nashi Larabci, na sanin nahawu, na sanin sarfu, na sanin balaga da dukkan nau'o'inta, abin da ya shafi waƙoƙi na Larabawa, saboda su ma ana amfani da su wajen fassara Ƙur'ani da hadisi, da sanin al'ada da dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana. To idan mutum yana da waɗannan makamai ɗin, yana da waɗannan adawat, waɗannan kayan aiki, to ya cancanci ya yi ijtihadi. Don haka ashe ijtihadi ba kowa ne yake yin ijtihadi ba. To idan yayi wannan, yayi ijtihadin, muka ce ƙofa ce ta buɗe ijtihadi ko? To yayin da ya ijtihadi yayi daidai, za a bashi lada biyu. Lada ɗaya ta daidai ta ijtihadin da ya ƙoƙarin da yayi. Allah ya umurce shi ijtihadi yayi. Na biyu, daidan da yayi, saboda man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wasu za su zo su ɗauki wannan, in shari'a ce, proceeding ɗin abubuwan da yayi, su amfana da fatawar shi ko da hukuncin da ya yanke. Amma cikin rahama ta Ubangiji, idan mutum ya ijtihadi ko da yayi kuskure, za a bashi lada ta ƙwarai, yayi niyyar alkhairi amma yayi kuskure. Amma kuskuren da yayi ba za a sa mai zunubi ba, saboda ba ganganci yayi ba. Dan shi ne muka ce nan duka wannan hadisi yana shiga har sauran professions. Yanzu likita ne ya karanci ilimin likita, duk abubuwan da ake buƙata ya sani, ya zama ƙwararren likita. Aka kawo mashi wani patient mara lafiya, ya tsaya based on ƙwarewar shi da abin da ya sani, ya yi ƙoƙari, amma ƙoƙarin da ya yi ba a samu dacewa, sai aka samu kuskure. In wannan mutumin ya mutu ta wannan ƙoƙarin da likita ya ce a yayi, ba zai biya ba, kuma ba za a kama shi da laifi ba. Allah ma ba zai kama shi laifi ba, saboda mi? Saboda ya yi ƙoƙarin shi kuma ya cincinta. Amma yau da za a samu ganganci ne, wanda bai san ilimin likitanci ba, ana kawo mai kawai mara lafiya, mun gane ko, ya ce ai wannan abin nan ne gare shi, ulcer ce gare shi, ai mashi ai abin nan, ko appendix ne, bari a cire mashi appendix. Ai duk mai irin wannan appendix ne, bai sani fa, ya tai kawai sa shi ɗaki yayi mashi. To kun ga wannan kashe shi yayi, sai ya biya diya, in ma bai kai ganganci wanda za a ce ya kashe ɗan adam ba da gangan kashin, ya danganta daga circumstances. Don haka ashe jama'a, nan ya bayu da mu gano cewa hukunci, duk wanda mutum zai yanke hukunci, aka ce na farko ana buƙatar abubuwa uku. Na farko, kana da ilimi na wannan abin da zaka zartar da hukunci akan shi. Kana da ilimi. Don haka jahili ga shari'a ta musulunci.
Ba shi ake nufi ba. Jahili idan ya ba da hukunci, malamai suka ce ko yayi daidai kuskure, yayi kuskure, bai da wannan ladat. Abu na biyu da ake buƙata da mai hukunci ya fahimci wannan mas'ala ɗin. Ba yana da ilimi ba? To idan aka kawo mashi a matsayin shi na alƙali ko fatawa, ya iya gano, ya fahimci wannan al'amarin, wannan matsala, don da yawa issues za su zo amma ba fact ba su sharing the same fact. Wannan zai zo ya faɗi wannan matsala, sai kamar iri ɗaya ne, amma ba iri ɗaya ba ne. Don haka wajen ƙiyasta ta da waccan bai kamata ba, saboda ƙiyasi sai ya zama dukkansu suna da illa ɗaya. To dole alƙali ko mai hukunci ya fahimci hukuncin. In ma bai fahimci wannan matsala ba, to ya kamata ya nemi ilimi a bayyana mashi. Dan shi ne zaka ga manyan malamai idan aka kawo musu fatawa irin abin da yake da sarƙaƙiya, wani zai ce gaskiya a tafi wajen wani saboda ya fi ni ƙwarewa akan wannan, ni ban sani ba. Ko kuma ya sa idan babban malami ne wanda yake ba da mufti ne kila na ƙasa, a kawo ɗan abin da ya shafi likitanci ne, a kawo likitoci su yi mashi bayani har ya gamsu ya gane. Ɗan abin da ya shafi kasuwanci ne, su yi mashi bayani, na banki ne, na mi, shi kuma based on abin da ya sani na shari'a, ƙa'idodi na shari'a, ya fitar da hukunci. To don haka kafin mai hukunci ya hukunci, sai ya fahimci wannan matsalar da aka kawo mai ya take. Kun gane ko? Saboda malamai suke cewa fahimtar matsala da fahimtar abu hukumun an shay, kun gane ko? Far'un an tasawwuri. In ka fahimci matsala sannan zaka gane hukuncin da ka bata ba, zaka bata. Amma in baka fahimci abu ba, wannan matsala tana fi wadin wani rafi, kai kuma kana wani rafi daban. To na biyu, dole ka fahimci matsala ɗin. Na uku, dole sai ka malami ya sani ko mai fatawa ya zai saukar da hukuncin, zai tsabbaka shi. Ko ta ɗabi'i na hukunci daban ne. Dai za ka iya samun matsala ɗaya iri ɗaya, amma yadda za ka yi ta ɗabiƙin hukunci ɗin nan, yadda za ka saukar da hukuncin ya bambanta daga wani wuri zuwa wani wuri. Kwanan baya mun yi magana akan herzi, muka ce ko shi herzi wajen da ake kula da cewa kaya idan aka ɗauke su daga wuri kaza sun zama sata ce aka yi, ya bambanta daga wuri zuwa wuri. Herzi na kayan kasuwa a Najeriya ya bambanta da Saudiya. Herzi na mota, mota ka kana iya aje ta gaban gidanka, matsayin herzi take inda ka kulle ta ka sa security. Herzi na mota ya bambanta da herzi na kuɗi. In kuɗinka ka aje su ƙofar gidanka, ka yi ganganci, amma mota ka kana aje ta gidanka. To don haka kowane abu sai ka, to kun ga yadda za ka saukar da hukunci na wanda wannan sata ya yi da wannan bai sata ba, duka matsala ɗaya ce, amma yadda za ka fitar da wannan hukunci ya bambanta yadda za ka fitar ma wancan. To dole sai mutum ya fahimci waɗannan matsalolin, sannan zai zama mai hukunci na daidai wanda za a consider akan cewa ya yi ijtihadi, wanda in ya yi daidai yana da lada biyu, in ya yi kuskure yana da abin nan, yana da lada ɗaya. Don haka jama'a, wannan hadisi kamar da muka ambata, hadisi ne wanda waton yake shiga cikin abubuwa da dama, duk da cewa game da harkar alƙalanci da masu fatawa mafi yawa malamai sun fi kawo shi ana, amma ɓangare kowane na ƙwarewa na shiga. Har wa yau jama'a, wannan hadisi na wannan ijtihadi na cewa idan mutum ya ijtihadi ya yi daidai yana da lada, idan kuma ya kuskure yana da lada biyu, in ya kuskure yana da lada ɗaya, dole ya kasance malami.
Jahili ba zai yi hukunci ba. Dole ya kasance malami, domin jahili ba zai yi hukunci ba. Wannan kaɗan kenan game da wannan hadisi na Amr bin al-As na cewa idza hakama al-hakimu fashtahada thumma asaba falahu ajran, wa idza hakama fashtahada thumma akhta falahu ajr. Wannan kenan. Wannan hadisi kuma hadisi ne ingantacce gangariya, hadisi mai daraja ta farko cikin maratib na hadisi, shine wanda muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka yi ittifaki wajen fitar da shi wajen malaman su. To sai mu je hadisi na gaba. Na'am. Wa an Abi Bakra radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu la yahkumu ahadun bayna ithnaini wa huwa ghadban. Muttafaqun alaihi. Hadisin nan ko shi Bukhari da Muslim suka yi ittifaki wajen fitar da shi, kamar da Imam Bukhari a littafin shi lamba ta 7158, Imam Muslim lamba ta 1717. Hadisi ne ingantacce, don haka in hadisi ya inganta ba abin da ya rage sai aiki da shi. Abubakar, Allah ya ƙara mashi yarda, yake cewa ya ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa kada wani mai hukunci ya yi hukunci alhali yana hali na fushi, yana cikin fushi. Kun gane jama'a ko? Idan mutum yana cikin tsananin fushi, sawa'an hushi shi a waton cikin abin nan masu kawo shari'a ɗin suka fusata shi, ko kuma hushin da shi ya zo daga waje gida ne aka fusata shi, ko matar shi ko 'ya'yan shi ko wani can daban, to kada ya zauna a kujerar hukunci ya yi hukunci, saboda akwai yiwuwar cewa idan ya yi hukunci zai yi zalunci. In dai na farko in waje ne aka husata shi, idan ya zo ba zai saurare su yadda ya kamata ba, mutum yana ma faɗin wata magana ba zai saurare shi ba, wancan hushin zai yi tasiri ga wannan. Ƙari idan ya zamo shi kuma amanan ne ɗaya daga cikin masu shari'a ko wanda aka kawo ƙara ko wanda ya yi ƙarat ya kusata shi, to akwai yiwuwar ya ji haushi ya zan ya tauye mashi haƙƙi. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Don haka a mafi aminci, mafi salama, idan mutum yana a cikin wannan halin shine ya me shine ya nisanta har idan ya huce sannan ya ci gaba. To yanzu sai mu tsaya mu duba nan da aka ce kada mutum ya hukunci lokacin da yake abin nan. Shin annahyu yaqtadi al-fasad ko kaka? Mun sha bayanin wannan. Ma'ana idan shari'ul Hakim ya hana ka da abu, wannan abin da aka hana ka da shi, ma'ana idan ka yi shi bai yi ba, ya ɓaci. Wannan khilaf ne wajen malaman usul. Wasu na ganin a'a, idan aka hana ka akan abu ka je ka yi din kuma ya dace da daidai, ba laifi. Kamar yanzu an ce kada alƙali ya yi hukunci yana fushi, ma'ana idan ya yi hukunci ɗin ya yi fushi, yana fushi, amma ba a samu kuskure ba, hukuncin ya yi. Yayin da wanda suka ce annahayu yaqtadil fasad, ko da hukuncin yayi sai an walwale shi. Haka kamar da Allah ya faɗa a can cikin suratul Jumu'a, ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Shin nan annahyu yaqtadil fasad, idan mutum ran aka yi kiran sallah yayi kasuwanci, shin kasuwancin nan yayi ko kuma a'a bai yi, yayi amma yana da zunubi, ko kuma gaba ɗaya ma bai yi ba? Kun gane ko? Dan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Kada mutum yayi sallah wa huwa yudafi'u al-akhbathan. A nan al-akhbathain nan sune bayan gari da fitsari. Shin idan mutum yayi sallah while yana matse, sallar ta yi tare da yayi kuskure, ya saba ma annabi, ko kuma gaba ɗaya sallar ba ta yi ba? Kun gane ma'ana wannan jama'a ko? To idan muka tafi akan ra'ayin waɗanda suka ce matuƙa a shari'a ta hana ka abu kai, to baka da shi wannan abin bai ba, sai ka sake. Don haka a nan ma'ana idan alƙali ya yi hukunci, ko da yana cikin hali na hushi, ko da abin ya yi, hukuncin nan bai yi ba. Amma idan muka ɗauki ra'ayi na biyu na annahayu la yaqtadi fasad, shine alƙalan idan an duba an ga hukuncin da yayi daidai ne, to shikenan yayi iyaka dai bai bi umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan shine ra'ayi na jumhur, shine da yawa cikin malamai al-muhaqqiqun suka tabbata. Kun gane ko jama'a ko? To don haka idan mutum yayin da zahiriya da wasu su dukkan sun tayi akan ci annahu yaqtadil fasad. To anan jama'a wani irin fushi ake nufi? Malamai suka ce in just dan fushi na nature, na al'ada, wanda mutum ran shi zai iya ɓaci, wanda bai fitar da mutum daga cikin hayyacin shi. Kun gane ko? Wanda bai kai ga laƙ ba, har mutum ya rasa hayyacin shi yayi zan yayi wani misbehaving, to babu komi. Ai akwai da mutum yayi yana cikin hushi amma dai bai sa ya fita cikin hankalin shi ko yayi wani hukunci wanda bai dace ba. Kun gane ko jama'a ko? Ai alƙali da wahala a je a shiga kotu in yau ba a husata shi ba, gobe za a husata shi. Saboda ɗabi'a ta mutane, wani zai zo magana da ya kamata ya yi ta cikin minti 5 sai ya yi ta cikin minti 50, musamman mata. Mace idan ta zo, in namiji ne ya zo yana aka tambaye shi abu wanda yake da ilimi da wanda Allah ya ba basira, direct to the point zai faɗa. Amma ita mace ga ɗabi'arsu ba wai direct to the point ba, kahin sai ta gaya maka ma dalilin da ya biyo da ita wannan wurin. Kun gane ko? Faɗa ne ake yi, amma kafin abin nan tana can ɗauke da kwano za ta ce na ruwa, ta ga ana abin nan, kafin ta zo ta aje ruwanta. Kun ga wanda bai da alaƙa. To kun ga irin waɗannan abubuwan suna cikin abubuwan da za su husata ƙila alƙali. To in irin wannan hushi ne wanda bai fitar da shi na shi hukunci tsakani da Allah, to wannan ba shi ake nufi ba. Malamai suka ce irin fushi, mugun fushi, kada mutum yi wannan. To jama'a, nan fushi, saboda me aka hana mutum ya yi fushi? Muka ce me illa anan? Me dalili? Domin kada ya zalunci, kada shi kuskure ko ya zalunci ɗaya daga cikin wayanda masu shari'a ko? To ƙiyasi akan wannan, in aka samu wannan illa a wasu abubuwa wanda ba fushi ba ne, to ko shi ba a son ya yi while yana a wannan situation. Kun fahimci abin da ni? Ba mun ce dalilin da yasa aka hana alƙali ya yi hukunci while yana cikin hushi saboda gudun kada hushin nan ya fitar da shi daga hayyacin shi ya yi zalunci ko? To ana iya samun wannan illa, wannan dalili a wasu abubuwa, wani yanayi? Malam Hassan, ana iya samu a wani yanayi? To kamar wani irin yanayi wanda ba fushi ba? Eh, a samu wannan yanayi wanda ba fushi ba ne, amma a samu wani yanayi wanda alƙali is not comfortable. Zai iya sa ya yi fushi, zai iya sa ya yi zalunci ko ya yi gaugawa wajen yanke hukunci. To, ƙiyayya tana ɗaukar wannan, saboda illa ce ta abin ne. Don haka a nan ma in mutum yana da akwai wani interest sai ya ja ya ce ko a kwamallo in akwai interest tsakaninka Ko alƙali ko mutum zai iya faɗin cewa akwai adawa su. In aka kawo ƙara wajen alƙali, ce to ni ban yadda alƙali ya min saboda akwai azazza tsakaninmu, mun yi kasayyan mata da shi. Kun san shine ba a manta ko? Eh, na san akwai wanda suka yi kasayan mata har ƴaƴansu sun abin nan, amma har yanzu ƙiyayya tana nan. Sai wanda ya sani. Na biyu, yunwa. Alƙali bai kamata ya hukunci yana jin yunwa ba. Eh, saboda ya je ya ci abinci ya natsu, saboda yunwa tana sa fushi ita ma. Kun gane ko? In mutum yana cikin yunwa bai kamata ya abin nan ba. Tsoro, in alƙali yana cikin tsoro wurin da yake ciki, to shi dai bai natsu ba. Ƙila yana cikin, ƙila ran Litinin ne a North East da suke hana fitowa. Kun gane ko? Kowane lokaci ana iya zuwa a kawo musu hari. Irin abin nan, ƙishirwa mai yawa, kai kan akwai wani yanayi. Kun gane ko? Shi ma lokacin da ya shiga wani yanayi na rayuwa, ƙila ana cikin mugun talauci. Kun gane? Duk yana irin wannan abubuwan da za su sa mutum a samu giɓi game da alƙalancin shi, game da hukuncin shi, bai kamata ya yi ba. Don haka wannan sai ya bayu da cewa ko a gidanka, tsakanin yaranka, tsakanin matarka, lokacin da kake cikin fushi kada ka yanke hukunci. In matarka ta fusata ka, in kana dama ka fita, in Allah ya sa ka huce, to a nan za ka samu kyakkyawan tunani, ka tsaya ka bi abubuwa daki-daki. Amma lokacin da kake cikin fushi kai yanke hukunci, to wannan abu da wahala baka zo kai da na sani ɗin shi ba. Eh? Eh, farin ciki yana iya sa wannan, ko shi idan zai iya fitar da mutum a cikin yanayi. Kun gane ko? To ko shi mutum sai ya bari, dan ko shi emotion ne. Kamar da ka san shi emotion ne. Kamar da wani saboda tsananin farin ciki yayi kuskure, wanda in ba don wannan farin ciki ba shari'a ta ɗaukan mashi hukunci da ya kafirta. Mutum ne yana cikin tsakar sahara, sai raƙumin shi ya ɓata. Daga la haula lahu wala quwwa, shi dai har ya haka kamta jiran ɗaya ta mutuwa ta zo. Saboda duk wanda ya san sahara yadda take, ba gida gaba babu shi baya, babu gabas babu yamma. Shi kake ga wa'annan wanda suke tafiya Algeria da Libya, da yawan su mutuwa suke. Da mota ta bace, abin nan ta lalace ko ruwan mutum ya ƙare, sai kaga mutane suna ta mutuwa. Duk masu zuwa tambaye su, abin tashin hankali ne. To yana cikin sahara, raƙumin shi ya ɓata. Ya dawo ya gincira yana jiran mutuwa ta zo ta ɗauke shi, dan ya san mutuwa. Sai ga raƙumin ya dawo. Saboda tsananin farin ciki ya ce, "Allahumma anta rabbi, anta abdi wa ana rabbuk." Wal iyazu billah. Ya Allah, kai ne bawana, ni ne Ubangijinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi kuskure saboda tsananin farin ciki. To Allah ya fi wannan mutumin wanda ya samu kanshi a wannan situation farin ciki lokacin da bawa zai tuban ma Allah. Kasan Allah Ghafurur Rahim ne. To ashe kenan farin ciki shi ma yana sa mutum emotion wanda zai fita. Akwai mai zarewa fa. In farin ciki yayi farin ciki, sai ya zare, sai ya sa hauka. Ba dan shi ne kake ganin waɗannan masu fenta ɗin nan ba, masu shaye-shaye, sai kaga mutum ya zama wawa. Ya haukace dan farin cikin ya zama ya wuce limit. Kun gane abin da kake ko? Masu allura ɗin nan ta fenta, sai kaga mutum ko uwa ce aka aiko mishi ta mutu, wala bai kuka. Dan wani jin kanshi yake cikin wani farin ciki da cikin abin nan. To ko shi wanda yake irin cikin wannan farin ciki, to bai kamata ya shari'a. Saboda me? Saboda yana cikin wani emotion, yana iya a inda ya kamata ya tsananta da inda yake abin nan kawai a tafi haka nan. Kun gane ko? Kun ga wannan illa ta cikin hushi an same ta a cikin farin ciki. Don haka, kun gane ko? Al-hukmu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adama. Mun fahimci wannan? To wannan kenan. وعن علي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا تقاضى إليك رجلان فلا تقض للأول حتى تسمع كلام الآخر، فسوف تدري كيف تقضي.
قال علي: فما زلت قاضيا بعد. رواه أحمد وأبو داود والترمذي وحسنه، وقواه ابن المديني وصححه ابن حبان، وله شاهد عند الحاكم من حديث ابن عباس. Wannan hadisi wanda Sayyidina Ali ya rawaito, aka rawaito na hadisi ga Sayyidina Ali, surukin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an kawun shi, khalifan shi na huɗu, ɗaya daga cikin malamai cikin sahabbai. Sayyidina Ali, kamar da muka sani, da darajoji daban-daban. Sha faɗa lokacin da muka wuce wannan hadisan shi, wanda darajojin shi ɗin kusan kowa ma'aruf na wajen shi, ma'arufa ce wajen shi, ba sai mun sake maimaita su ba. To Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum biyu suka kawo maka ƙara, suka ɗaukaka ƙara gare ka, da wanda aka ƙara da wanda ke ƙara, nan ba ana nufin wai su biyu ba su zo a the same party, a'a, litigants, masu ƙara suka kawo ƙara gare ka. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fala taqdilil awwal, kada ka yi hukunci akan best abin da ka ji ga na farko ɗin nan, hatta tasma'a kalam al-akhari, sai ka ji maganan na biyu ɗin. Wanga ɗan tsafiya hearing dan shi ne wa'annan masu harkar lauyanci, sai ga mutum yana ta kuri da abin nan. Wallahi duk abubuwan da kake gani na kotu da abin, sai abin da ba a bincika ba. Mu mun karanci law, mun ga abubuwan da suke ciki da yawa, abubuwa na law ɗin na gani cikin shiga musulunci suka ɗauke. Bal ma law ɗin da ake magana yana cikin Islamic shari'a, tana cikin source of Islamic, cikin source of common law namu. Don haka wannan shine fair hearing da ake faɗa. Ka saurari wannan, ka saurari wannan, kada kawai da wannan ya gaya maka shikenan kai hukunci kace ai ka san halin wani. A baka hukunci akan halin wani. Kun gane ko jama'a ko? To amma nan kuma akwai bambanci tsakanin hukunci da fatawa. Fatawa ba lalle sai ka ji wancan gefen ba. Mutum ne ya kawo maka fatawa, kana iya yanke hukunci based on abin da ka ji. Amma in jama'a, in ba fatawa ba ce, hukunci ne kamar na shari'a, to wannan dole sai ka ji, kamar na alƙali, dole sai ka ji duka both sides. Fatawa kamar a matat a Abu Sufyan ce ko ta zo ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga halin da take fuskanta na gidan mijinta, ba ta samun enough abin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ta fatawa, ya ce ki ɗebi da cikin dukiyar shi abin da yake isa ki da ke da yaranki. Kaga nan fatawa ce, Annabi bai ce kirawo shi ba, dan ba ƙara ce ta kawo shi ba, ita tana son ta san hukunci. To annan a fatawa ba sai ka kira ɓangare duka both side ba, amma ga hukunci sai ka ba da fair hearing. Baka amfani da sanin ka wai ka san wani haka ɗabi'ar shi take. Kun gane? A'a, adalci shine ka saurare shi. Annabi ya ce saboda mi? A in ka yi haka ba mamaki da sannu baka sani ba, in ka yi haka baka san yadda ma za ka yi shari'a ba, duk za ka yi zalunci. Sai ka saurari abin nan. Akwai hadisai da waƙa'a da suka faru lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda suka nuna da yawa sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan, ya ji wannan. Wannan shine tsantsan adalci. Wannan aka ce da Sayyidina Ali ya ce ji wannan ce daga lokacin na yan natsu, wanda malamai suka ce. Don haka kaga wannan wani tactics ne, wani ƙwarewa ce aka baka kai mai hukunci. Yana cikin abubuwan, duk abubuwan da ya kamata. Na san darasi ne, abin nan course ne Ko wani part na abin nan na course a law na abin da ake ce ma fair hearing. To wannan duka ƙarƙashin wannan zai zo. To nan Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi da Abu Dawud da Imam Tirmidhi. Imam Tirmidhi ya hassana wannan hadisi, ya ce hasan ne, yana da martabatul hasan. Ibn al-Madini, Ali al-Madini ya ƙarfafa wannan magana ta Imam Tirmidhi na cewa hasan ne. Shi kuma Ibn Hibban a cikin sahih nashi na Ibn Hibban shi ma ya inganta shi. Wannan hadisi yana da shahid. An ka ce shahid, wani hadisi wanda yake da ma'ana akan wannan, amma ba yana yiwa na farko ba ta wannan isnadi ya zo ba, ko kuma ba ta wannan ma'ana ya zo ba. Kun gane shine bambancin shahid da tabe. To dai a taƙaice wannan hadisi yana da shahid wajen Imamul Hakim, kun gani, amma ba hadisin Sayyidina Ali ba, daga hadisin Ibn Abbas a cikin abin ga Al-Mustadrak na Imam Al-Hakim, Al-Mustadrak al-Sahihain. Daga wannan hadisi ingantacce ne. Don haka wannan hadisi yana nuna muna tsantsan adalci tsakanin masu husuma, kuma shine ginshiƙin adalci. Kun gane ko? Adalci shine ginshiƙi na hukunci. In babu adalci, duk abin da aka yi ya zama dukkan gefuffukan guda biyu ba za su yadda ba. Wannan rashin adalci da ake shi yasa yanzu mutane ba su da confidence game da alƙalai, saboda shari'a ta zama yanzu highest bidder, wanda yake da abin nan. Yanzu ma ta zama shari'a ta zama wanda yake da abin nan bayan highest bidder, yanzu wanda yake da ƙarfin mulki. Kuma da muka gani, ina karanta wani ke cewa yanzu party biyu ne, ko APC ko EFCC. Dole dai ka je guda. Gani? To kaga babu adalci, wanda wannan adalci dole ya zama ka saurari dukkan mutane, duk abin da zai kira lalle ka saurare shi. To akwai wani lokaci da za a zalunci mutum, zai kai ƙara, amma ba a saurari gefe ɗaya ba. Aka ce inda aka ga cewa yanzu gefe ɗaya ɗin nan ba a san ko waye ba, mutum yana iya kai ƙara domin a ƙwato mashi haƙƙin shi. Mutum ne ya zo ya shiga filinka, kun gane, ya fara gini, kuma ka yi abin nan, ko da ka zo an fara amma an tashi baka san ko waye ba. Ka duba dama, ka duba hagu, ka kasa abin nan kete inda yake. To za ka iya kai ƙara a nan, kotu za ta dakatar da shi ko da ba ta gan shi ba, based on abin da ya bayyana ga hannunta, saboda wannan ya zama ga'ib. Don haka akwai situation ɗin da ko a shari'ar musulunci za a iya hukunci akan ga'ibi, wanda baya nan ko ya ɓata. Mun gane ko? Mutum ƙila ya shiga filin ga ƙila ma ya mutu, ba a sani ba, an yi ta nema, shin waye abin ya zo ya kawo shi ma nashi evidence, bai kawo ba. To wannan sai a yi hukunci based on abin da ya bayyana ga da shi alƙali. To za mu kai ga wani hadisi wanda ya nuna cewa sai an haɗa su tare suna gaban alƙali, saboda haɗa su tare ɗin kuma ma haɗa su tare aka ce kuma kada a ɗaukaka wani akan wani, ko da sarki ne. Kada a ce kai sarki zauna kan kushin, shi kuma ya zauna kan tebur. Duka gaban alƙali za su zauna, saboda shi ma ai ba alƙali kawai ake son ya ji abin da wancan ya faɗa ba, ko ba haka ba? Shi ma ana son ya ji abin da wannan yake ƙara shi, shi ma ya ji abin da ya faɗa. Ka gane? Don haka sai an haɗa su tare, sai in Akwai wani dalili da zai sa ya zama ba haka ba. Mun gane ko? To ina ga za mu iya ƙara hadisi ɗaya? Ko lokacin mai mana nasa za mu iya ƙara ko? Ta. Wa an Ummi Salamata radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam innakum takhtasimuna ilayya ولعل بعضكم أن يكون ألحن بحجته من بعض فأقضي له على نحو ما أسمع منه فمن قطعت له من حق أخيه شيئا فإنما أقطع له قطعة من النار والعياذ بالله. متفق عليه. Wannan hadisi na Ummu Salama, Ummul Mu'minin, Allah ƙara mata yarda, ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun ji a gudunmuwar Ummu Salama wajen jihadi da wajen balansin ma har a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Take cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, yake gaya ma mutane wanda suka kawo ƙara, ya ce ku fa in gaya muku kuna kawo husuma wajena, waton issues. Husuma shine kamar ka ce jidali da rikici tsakanin ɓangarori. Ne? Ehen, ƙara. Jazakallahu khairan shekha. Don haka kuna kawo ƙara wajena, kuma yana yiwuwa ɗayanku ya fi iya daɗin baki. Alhan ana fassara shi da abin nan, amma abin da ke dacewa da siyaki nan shine iya daɗin baki nan ya zama ko da bai da gaskiya ya iya ya ba da magana da usulubi wanda zai fi iya jawo hankali. Kun san ba duk wanda yake da gaskiya ba Allah ya bashi ya fitar da magana yadda za ta gamsar, yadda ta dace, amma wani bai ma da gaskiya amma ya iya bakin shi. To annabi ya ce wani ku zai yi wa alhan, ina iya ɗauka daga manha kamar da malaman lugha suka ce. To a taƙaice dai wani zai iya ya fi iya saisaita maganar shi bi hujjatihi, da hujja ce. Kun gane ko? Ya hujja ce ya amfani da ita ya daidaita ta ya saisaita ta a gashi yake da gaskiya ke da wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma ni sai in yi hukunci akan based on abin da na ji, ala nahwi ma asma'u min, game da abin da na ji, saboda ban san gaibi ba. Allahu akbar. Annabi ya ce abin da ni ji shi nake abin nan hukunci. Kuma haka ya kamata ga alƙali, based on fahimtar ka, ba based on wani interest ba na wannan abokinka ne ko mai gidanka ne ko ɗan ƙabilar ku ne ko ɗan yaren ku ne ko ɗan arewa ne. Kun gane? Based on abin da ka ji. To ku sani, annabi yake gaya musu, faman qata'atu lahu min haqqi akhihi shay'an, duk wanda ni ɗoki wani abu na haƙƙin abu a ɗan uwan shi, ku duba nan, ɗan uwan shi, almuslimu akhul muslim, ko da ko ba ɗan uwan shi na musulmi ne, ai akhuhu fil insaniya, ko kafiri kan zalunta. Duk wanda ya ɗoki, annabi ya ce ni ɗoki saboda ya iya daɗin baki, ya kawo maganganu, ni ga kamar shi yake da gaskiya, ni ɗoka ni bashi. Wallahi kada ya ɗoka wai ta ƙare nan ko ya zama hakkin shi, fa inna ma aqta'u lahu qit'atan minan nar. Haka yake kamar na ɗobo wani kaso ne na wuta ta jahannama ta ni miƙa mashi. Don haka kuskuren alƙali baya justifying ɗin kai in kai zalunci ka kawo wasu hujjoji. Don haka kai mai abin gan fili ka tayi ka yi abin nan forging ɗin takardu ka kawo a ɗauki filin wani a baka, Allah baya justifying. A nan dai abin da ya bayyana a hukunci na duniya kai kake da gaskiya, amma a wajen Allah ba kai kake da gaskiya ba, haramun ne.
Amma shi fa alƙali bai da laifi, saboda me? Ijtihada, bal ma yana da lada. Amma kai ɗin nan da kai cuta jama'a, kai ne kake da matsala. Wannan hadisi ne mai girma wanda malamai suka yi magana. Sheikh Muhammad Rashid Rida ya yi bayani ƙwarai akan wannan hadisi. Yake cewa wannan hadisi da ayar ta zo abin nan yana cikin asali na shari'a mai girma. Ɗaya daga cikinsu, kamar da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin suratul A'rafi, qul la amliku li nafsi naf'an wala darra illa ma sha Allah walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhair wa ma massani su in ana illa nadhirun wa bashir wa bashirun liqaumin yu'minun. Wannan sai ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa bai san gaibi. Da ya san, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibi, da bai ma buƙatar wannan. Duk wanda zai je ya ƙarya, ya je ya ƙarya, Annabi zai gano. Kun gani? Don haka wannan Sheikh Muhammad Rashid Rida yake cewa raddi ne wannan hadisi da wannan aya na waɗanda suke wuce gona ga iri da iri wajen janabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam, mace bata taɓa haihuwa ɗa wanda ya kai daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu shi. Amma la ya'lamul ghaiba illa Allah, ba wanda ya san gaibu sai Allah. Babu mai musharaka da Allah a cikin hukuncin shi, cikin iyawar shi, wanda shine gaibi. Kun ga wannan hadisi yana cikin hujjoji waɗanda suke wuce gona da iri. Wasu idan aka karanta wannan, sun karanta wannan hadisi, Bukhari da Muslim suna cikin gidajensu, amma idan wani ya karanta sai ce ai an raina Annabi. Ina, bal darajar ta Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Qul inna ma ana basharun mislukum, bambanci na da ku yuha ilayya, ana min wahayi, ku kuma ba a yi muku wahayi. Kuma wahayin nan Allah ya yi protecting ɗin wahayin nan na cewa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyun yuha. To don haka wannan daraja ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To har wa yau wannan hadisi yana nuna cewa, kamar da muka ce, alƙali zai hukunci based on abin da ya bayyana gare shi na hujjoji da dalilai da surrounding circumstances waɗanda suka bayyana ga alƙali. Duk waɗannan makaman aiki da aka bashi na ƙwarewa, alƙali ya yi ƙoƙari ya wazzafar da su, ya yi aiki da su domin ya kai a abin nan, ya kai ga gaskiya. Haka wayo cikin wannan hadisi muna iya fahimta jama'a cewa ashe hukunci idan aka yi shi nan ba a yi adalci ba, ashe bai mutu ba, ranar alƙiyama za a tada shi, saboda akwai taba'iyya. Shine Annabi yake cewa inna ma aqawlahu qit'atun minan nar. Bata kare ba fa, amma idan aka yi hukunci an kai adalci, to shikenan qadiyar ta mutu. Amma in ba ya adalci ba, tana nan fa, tana ƙasa tana dabo, bom ne an kaɗana zai tashi ranar alƙiyama na wannan hukunci. Haka ashe mutum abin da ya kamata ka yi ƙoƙari kai ma ka huta, kada ka yi ƙoƙari ka zalunci ɗan uwanka. Unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka hana kai ma kanka daga zalunci. Mun gane ko jama'a? Shi alƙali bai da laifi. Kuma wannan husuma alƙali ga ƙa'ida ko yayi kuskure, in shine alƙali na ƙoli ta yi, saboda ƙa'ida ta shari'a, hukumul qadi yarfa'ul khilaf ko hukumul Hakim yarfa'ul khilaf. Don haka duk saɓanin da suke ciki, ko yayi kuskure, abin da ya zartar shine hukuncin da za a tafi akai. Mun gane ko jama'a ko? Wannan kenan. Ina ganin sai mu dakata a nan. Insha Allah in Allah ya ja kwanan mu da iko, za mu ƙarasa wannan littafin na abin da ya shafi Alƙalanci da hukunci. Fatar abin da muka faɗa daidai, ya Ubangiji ka ba mu ladashi, kuskure ka sha cikin zukatanmu, ka gafarta mana. Ya mai baƙon ɗaya daga cikin malaman mu, mu sani ya diktor, akwai ƙarin bayani ko abin nan, insha Allah. Tafaddal. Eh? Sheikh, babu abin da za ka ƙara muna? To Allah ya sa mu dace. Allah ya saka da alheri. Malam Umar Sheikh fa, akwai ƙarin bayani? To bismillah, Allah ya sa. Na'am.
Idan yana da wani ƙarin ilimi akan abun nan da suka zo da shi wanda ba sani ba, shi kadai ya sani, zai iya zuwa da shi ya yi hukunci a kansa. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma zai iya bincike, zai nemo gaskiya aside for abin da aka kawo masa, ya je ya yi wani bincike, ya san wani abu akan wannan hukunci.
To wannan ya danganta, kuma ƙadiyya ce khilafiyya. Duk da cewa mu a shari'ar mu ta nan Najeriya sun ɗauki ɓangare guda, kuma haka ya kamata, kamar da an ka ce hukumul abin nan ra'ayul Hakim yarfa'ul khilaf. Shine matsala ta, amma Malam Umar zaka ƙara mana bayani a nan. Shine issue na shin alƙali idan ya zo ya samu matsala zai shigo cikin matsalar ya yi kane kane ya ƙara wani abu based on addition to abin da aka ƙaddamar mashi, ko zai iya fita kamar da kace ya samu wani hukunci. Suna ba da misali, yanzu alƙali ne ya wuce ya ga ana faɗa, wani ya dada dibin wani ya mare shi, aka kawo mashi shari'a kotu. Shin alƙali shi kuma wannan wanda aka mara ya kawo shari'a, ya kawo ƙara, amma bai da shaidu fa na an mare shi. To yanzu alƙali zai amfani da wannan masaniya ta ya gani ya ce, eh, ai ka ƙyale shi, ba ko baka shaidu ni ne shaidunka, dan ni na gani gaban ido na aka yi. Ko kuma alƙali zai tsayin shi, shi ba zai shigo cikin matsalar ba, kai based on hujjojin da ka kawo kai proving shi zaka abin nan. To ɓangare na malamai suka ce gaskiya ba zai shigo ba, in dai ya kawo. To in bai kawo ba, in alƙalin yana son ya zama shaidu abin nan, to ya sauka shi ma ya zama cikin shaidanni, akai ta wani wuri. Kun gane? Wasu kuma suka ce a'a, zai shigo akan ciki. To amma dai abin da na faɗa, mu shari'ar mu ta nan ta Najeriya, ɓangaren da suka ɗauka shine alƙali baya shigowa, idon shi rufe shike a wannan abin da aka ƙaddamar mashi, ko yana da wani ilimi a kai ba zai ƙara ba, based on abin da hukunci ta zartar mashi, abin nan dalilan da aka ƙaddamar mashi da mi da mi da mi da sauransu. Wannan akwai wani ɗan uwanmu ko kuma yayanmu alƙali, kwanan nan ake gaya ma yayanmu irin wata shari'a da ya yanke. Shi ya san abin, amma wa'yancan suna lacking hujjoji, amma haka nan abin da ya bayyana gare shi, wanda shi ya san abin ciki da waje, amma hannun shi, kamar suke cewa all my hands are tied, ba zai fito ba kenan, yana da interest. Wannan shi ya kusa ga adalci, dan in ba haka ba, musamman irin mutanenmu nan Najeriya, irin yadda ya zama ana rashawa ga abin, alƙali kawai zai zo ya ce, ah, ƙyale shi kawai, ani na sani. Ko an ka tambaye shi babu hujja, ce ni ina sane kaza kaza, shi ma kila concocting da fabricating din wasu hujjoji. To don haka kwamma haka. Amma ya doctor, me zaka ce a wannan?
Kamar yadda ka faɗa, suna kasa kashi. Akwai ilimin alƙali wanda yake ya san abu, ya ga abin da ya tafiya, me ya faru. Kamar yadda ka faɗa kake cewa idan mutum ya tafi a haka yana alƙali, sai ya ga masalan wani yana faɗa da wani, yana kai masa, sai gashi ya cire masa ido. To shi ya ga wannan, saboda haka shi wanda ya yi wannan abin kuma sai ya gudu.
Babu wata shaida da za ta iya tabbatar da haka. Sai aka ɗauko wajen alƙali aka kawo akan cewa ai ga abin da yake faruwa a tare da shi, aka kawo ƙara wajensa. Shi kuma wanda aka yi wannan jinaya bai da wata shaida a kai, shi kuma wannan yin inkari bai aikata wannan abin ba. To kaga alƙali a nan wajen zai iya amfani da iliminsa wanda ya sani, ya ce a'a, na ganka lokacin da kai, ya yanke masa hukunci a kai haka. To mafi yawancin malamai suka ce ba zai yanke masa hukunci ba, amma abin da ya dace a nan wajen shine shi kar ya hukunci akan abin da ba ke ba daidai ba, domin idan ya hukunci akan ba daidai ba, ya tabbatar da cewa ba kuskure ne, Allah zai kama shi akan wannan, domin bai irin ijtihadin da ake faɗa a baya ba. Abin da yake kai a wajensa shine haƙuhu, shine ya kai wajen wani alƙalin ya ce da wanda ya kawo ƙarar, na ga abin da ya faru, kai baka da shaida, daga ƙararka zuwa wani alƙalin, ni kuma in je in ma shaida a wajen. Shi kenan ya fitar da kansa a ciki. Domin irin wannan ƙa'ida ita ce ƙa'idar mutanen Ingila suka ɗauka, law, common law, suke cewa magistrate must sit with clean hands. Alƙali ya zauna ba ya da wata interest akan kowa. Idan ya san wani abu, to kamata ya je shi ya ba da shaida a kai. Sannan na uku, na biyu shine ilimin da alƙali ya samu a gaban shaidu da waɗanda suka zo suka faɗi komai da komai a gabansa. To a wannan wajen daman shi ake buƙata ya yi hukunci da shi. Mai ƙara ya zo da wanda ake ƙara, an kawo shaidu, duk abin da ya kai zuwa a gare shi, shi yake iya hukunci a kansa. Na uku shine abin da ya samu na ilimi na shi kaɗai, amma a kotu ba a waje ba, kuma ba wani ya faɗa masa ba a cikin wannan abu. Misalinsa shine wani ya kawo ƙara wani na bin sa kuɗi, ba a yi rubutu ba, sannan kuma babu wata hujja a kai. Saboda haka sai ya ce shi baya bin sa komai. Saboda haka alƙali ya saurare su, ya saurare su, wataƙila ya ɗan fita ya koma can ba yana cin abinci, sai ya ji wanda aka kawo ƙarar ya ɗau waya yana cewa ai wane shashashan nan ne ya karata, ka san lokacin da muka yi ba kowa, babu littafi, ba a rubuta ba, babu kowa tsakanin da shi, shi yasa yanzu da aka zo zan alƙali na ce ban sani ba, amma kuɗinsa yana nan, ƙyale shi mutumin banza, na cinye su, ba zan ba da su ba, sai in yana da shaida ya fito, in baya da shi ba abin da ya dame ni. Alƙali ya ji wannan. To kaga ilimi ne ya samu, amma a ina ne? A kotu, ba kuma zuwa gabansa aka yi aka ba, kamar laɓewa ne, yana gefe ya ji. To Imam Malik, Allah ya ƙara rahama a gare shi, ya ce lalle irin wannan abin da ya ji a kotu, wanda ba zuwa aka faɗa masa ma, amma ɗaya daga cikin waɗanda su masu ƙara ya ji yana ikirari a kansa, ya ce zai yi hukunci a kansa, wanda shine mazhabar na ta ɗaya daga cikin masu Ibn al-Qasim da cewa eh haka. Wasu daga cikin malamai sun kace kuma a hatta wannan ɗin ma ba zai amfani da shi ba, amma dai shine abin da malamai suka fi aiki da shi, kamar yadda Ibn Asim ya faɗa a cikin Tufa, Allah ya ƙara masa rahama, da cewa irin wannan abin da alƙali ya ji zai iya hukunci da shi ta, amma abin da ba haka ba to gaskiya sai dai idan ya sani, to abin da aka fi so idan an kawo ƙara a wajensa ya ɗauka ya kai ta zuwa ga wajen, ya sa a kai ta wajen wani alƙalin, shi kuma sai je ya zama wato shaida a wajen. Eh, wallahu a'lam. Shukran jazila.
Wato hujja wala yunabbi'uka mislu khabir. Malam fagen shi kenan, kuna ji ko? Sul fiqh da kuma harka alƙalanci. Kace kana son ƙarin bayani.
Na. Amin.
To akwai wani kadiya da ya faru, ina ganin kun san da wannan, da wani aka samu wasu da suke shakka sai ɗaya daga cikin su. Kuma akwai kuɗi shi an ɗaya ɗan Kano ne aka yi wajen Kano State. So sai aka zo kotu, wanda ya ce wallahi ba kuɗi. Har sai da aka kai su an makabarta, ya ce dama ya ce idan an zo kiyayya, mutane masu gadon su suka ce kuɗin su ne, a zo a yi magana zai amsa. Aka ce Sai ce akwai kuɗi na wurin? Ya ce babu. A cikin kabari. Ya ce babu wani hakkinka a hakki na kanka. To sai ya ce to a ba da lokaci. Ya ce wai yana ya salatul abun salloli da haka yana ta roƙo Allah, Allah ka shirya da ni. Daga baya tare da sanin su ba sai suka je cire abun, sai wani laya ne ya sa ciki. Addini suke magana sai sa aka cire aka cire, sai ce ku dawo rana goma, sai ce ku tambaye shi, ya tambaye shi ba magana, ya sake tambaya ce ba magana. Na aka san cewa sai kada yake yi, sai ce to a kwata. Irin wannan kasan shi ne wani bincike kuma sai ya gano gaskiya.
Shi kenan, wannan cikin wanda za mu tashi cikin wannan guda uku. Amma ina ga cikin mahara ko?
Shi wannan irin abin da ake cewa ne al-hukmu bil abki suna isbatul hukmu bil qara'in, tabbatar da hukunci da ƙarina, alama wacce take iya nuna cewa abu daidai ne ko ba daidai ba ne. Kwatankwacin irin Annabi Yusuf da Allah madaukakin sarki ya kawo mana a cikin Alƙur'ani, an tuhume shi da kaza, da aka tuhume shi wanda zai ba da shaida bai ce a'a ba a yi ba, kawai sai ce in kana qamisuhu, ko kaga alama ce yake nuna cewa akwai kaza ko. To shi ma malamai suna da magana akan isbatul hukmi bil qara'in, tabbatar da hukunci da qarina, domin abin da ake iya tabbatar da hukunci da shi ko do kitabu ko sunnatu, afwan, ake tabbatar da hukunci da shi shine ya zama na cewa akwai shaida. Idan babu shaida, rantsuwa tana shigowa. Idan babu rantsuwa, akwai nukuli, a ce na yi rantsuwa ya ce ba zai yi rantsuwa ba. Idan ya ƙi rantsuwa, to wannan gina nuna cewa bai da gaskiya, saboda haka sai a mai da ita ga wancan shi kuma domin ya cancanci abinsa ko. To kaga wannan hanyoyi da ake iya tabbatar da hukunci, ko dai a kawo shaida ko ikirari ko kuma rantsuwa ko nukuli, waɗannan abubuwan guda huɗu ana iya tabbatar da hukunci da su. To amma malamai sun yi saɓani akan irin wannan ƙarina ɗin, alama a iya tabbatar da hukunci da ita ko ba za a tafiyar da hukunci da ita ba. Ibn al-Qayyim ya rubuta littafi akan haka, ana ce masa at-turuqul hukumiyya ko kuma at-turuqul hikamiyya, da ana faɗa fi siyasati shar'iyya, kawai akan kinin wannan gina shi. Amma wannan mas'alar taka ta malam, Allah ya masa rahama, mas'alar ce wacce take sha'ika a cikinta, domin koma zuwa ga mutum yana kabari a ce a tambaye shi shin zai magana ko ba zai magana ba, da yana da rai wani abu ne daban, bai da rai shin maganar wanda yake cikin makabarta a iya gina hukunci tare da ita? Ka gane ko? Saboda haka akwai wasu abubuwa da yawa wanda yake mulabasat ne, ba za ka iya ɗauko wancan ka zo ka sata a cikin abin nan ba, ba a san me ya gani ba lokacin da yake ƙoƙarin tabbatar da hukunci. Shi yasa Allah ya saka malam yake faɗa muku bambanci tsakanin fatawa da alƙalanci. Alƙalanci, alƙali yana amfani da iya ƙoƙarinsa wajen ijtihadi ya kai zuwa ga fahimtar mai gaskiya ya bashi gaskiyarsa, yana yin iya ƙoƙarinsa, ka gane? So saboda haka zai iya faɗi amfani da wasu masadir a gefe domin ya iya ɗauko abin ya ƙarfafa wani abu da yake tunani a kansa. Kaga fatawa ita kuwa ba haka take tafiya ba, kamar yadda malam ya faɗa, kawai idan ka faɗa hukunci ne mutum zai faɗa. So saboda haka wallahu alam, ba a san me malam ya duba ba a gani wajen ya tabbatar da hukuncinsa da kuma bin hanyar da ya bi wajen hukuncin. Amma da kawai irin fatawa za ka yi ko ka karanta abin da yake cikin littafi, za ka ce a'a, to ai bayi daga cikin hanyoyin da ake tabbatar da haƙƙin mutum a ce a koma a cikin wanda ya riga ya mutu, an tabbatar ya mutu, kuma a koma kuma an tabi musma'in man fil qubur, a ce kuma wannan shi zai ba da amsa akan cewa ana bin sa ko ba a bin sa. Ka gane ai? Saboda haka to wataƙila wata ƙarina ce ta sa ya sa a yi hakan, wallahu alam.
Allah saka alheri. Ban so in ƙara abin nan ba, amma maganar da malam ya kawo ɗazu ta cewa irin wanda ya laɓe, wanda shi alƙali ya samu hukunci a while in the process na shari'a. Akwai bayani da ake badawa a masarautar cikin alƙalai na baya-bayan Sheikh Usman, kafin Turawa su zo su kifar da gwamnatin musulunci. Ka ce cikin dubarun da wani alƙali ya yi, sun zo ta rana suna wani ne ya kiwata sa ɗin shi ya girma, kawai wani ya zo ya claim ɗin Wannan sa nashi nage. Aka ta yi ƙara, aka yi ta abin nan. Kuma virtually dai babu hujja wadda ita alƙali zai dogara a kanta. Amma cikin wannan, kamar daidai da abin da shi Dr. Umar yake faɗa, sai alƙali ya ce a je a aje su ko a aje su masauki. Kowane a aje shi kuma a kyautata mashi, a bashi abincin dare bayan tashi kotu. Kun ga a wancan lokaci dai iyakar daɗi a yi maka tuwo da nama da man shanu, ko ba haka ba? Kuma ɗakin da za a je ka ɗaki ne wanga na bukka, in ka ce ɗaki bukka ce. Yace kowa a je a aje shi ɗaki daban-daban. Bayan an je an aje su ɗaki daban-daban, sai alƙali ya sa kowane ya samu ya yi asanin ɗin wani ya tsaya bayan ɗakin cikin dare ɗin. Shi wannan wanda yake da sa da aka kawo mashi abincin dare ɗin, aka ce ya sa hannu ne yana jin yunwa, ina ba a bari ya koma gida ba. Ga ƙamshin man shanu na bugun hancin shi, amma shi mamaki ya ishe shi. Ko loman ma da ya gutsura kasa kai ta yi saboda mamaki, wai yanzu mutane sun lalace. Ce wai sana mutum ya runtse ido ya ce da rashin imani, ya ce wai nashi ne. Sai dai har da safe bai ci komai, haka nan yadda aka kawo abinci haka aka bar shi. Shi kuma wancan azalimi, to kuma shi wanga yana ji, yana ya ce wala mu zo mu ci tuwon da man shanu da nama, kuma gobe mu tai mu anshi abin nan. A ya ce dai abin nan. Kun gane? Duk maganganu da ya ta faɗi wani abin nan. Da safe aka zo aka je kotu, kowane ya faɗi based on abin da ya jiya. Kun gane ko? To kun ga wannan shine malaki da abin da daidai irin wannan. A ƙarshe kuma har wa yau ga maganar shi dokta, akwai wannan Sheikh Al-Hafiz Al-Asar, wannan Sheikh Muhammad Hassan Al-Dado, wani mutumin Mauritania, hafizahullah, wanda malami ne wanda dai a yanzu ba a sani ba abin da yake aibu game da dai ilimi wanda yake da nusus da komi na shari'a, ana cewa Al-Hafiz Al-Asr. Allah ya bashi baiwa ta ilimi, kuma komi in zai baka bayani akan Najeriya da abubuwan da suke faruwa kamar cikin Najeriya yake zaune. Allah balle shi ilimi. To shi wannan Addado yake ba da labari game da abin nan kakan shi, haka da ko ita ta zamo ta zama sha'iƙa, wato sha'iƙa ta rikice, ta zama very complex, ya kasa. Mutum ne shi ma ya ko shi har wa yau ga sa dai wannan na nage bijimi, wani ya kawo ƙara cewa wannan san shi ne, shi ma wani ya kawo ƙara ce san shi ne, kuma kowanensu suka kawo shaidannu da alama, yana da alama kusa ga wayan shi, kuma kowace su ma suka tabbatar, kuma aka raba su ba tare kowa ya tabbatar da wannan. Wannan bawan Allah babban malami ne, dan shi kakan nasu wanda suke kawo da shek shina cikin ina duk tsaran su wannan ne wajen karatu, da cewa ma ya girme shi, mai sahibul adwa. Eh, yes. Wallahi ce da yake mutane ne masu tsoron Allah, auliya Rahman, ya ce su dawo lokaci kaza. Ne ya shiga roƙon Allah da azumi da mina Allah shi fitar da shi cikin wannan abin ga awisa da yake ciki. To, la ce ba a kai lokacin abin nan ba sai ga shi Allah ya sa an ga wani ya zo da an gani sa ana nema mai shi, kuma exactly kamar tawaye, kuma ko tawaye identical, kamar da wancan san yake, da kalar shi, da girman shi, da shekarun shi, da wannan abin da yake da shi da waya, shi ma exactly wancan yana da. Don haka kun ga Allah ya fitar da shi a cikin wannan rikicin da abin nan, bai zalunci kowa ba, To a nan min ta rage kuma ko su kowannen su da ya ci abin da to ga suna an ka aje sadin guda biyu, kowa ya je ɗauki nashi, kowa bai iya bin abin. Don haka ba abin da rage sai dai kawai kowa ya ja guda. Allah ya sa mu dace. Eh, jazakumullahu khairan Sheikh. Allah ya saka alheri. To insha Allah sai Allah ya ja kwanan mu da iko. Assalamu alaikum.